Bayan kafa mimbari na Imam a wannan rana ta Juma'a, wato wacce ta yi daidai da 20 da ainihin 6 ga Jumada Akhar, wanda ya daidai a hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama 1441, wanda ya daidai da 21 ga watan 2 2020. Sunan taken mu mai suna Ɗaci Bai Lalata Hanta. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Salamu alaikum. A dalilin da ya sa na ce ɗaci bai lalata hanta, akwai dalilai masu yawa. Na farko, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauki jakar ɗaci ya sanya ta a jikin hanta, kuma ya sanya ruwan ɗaci a cikin jakar maɗaci, wato gallbladder tana jikin liver. Da yawa za ka ga idan wato bincike na ya tashi akan lokacin da na ga man garafuni, wato Momordica balsamic oil, za ga an sa bitter gourd oil. Wannan mai da na bincika sai na gano man garafuni ne, amma abin mamaki sai na ga menene dalilin da ya sa suka sa yana maganin number one, sai suka ce yana maganin hanta. Maganin hanta wannan kwa humanity ce ta yi creating ɗinsa, ta samar da shi, ta yi product ɗinsa. To sai na duba sai na ga a cikin garafuni, a cikin maɗaci, a cikin shuwaka, a cikin lalle, wato ina nufin Momordica balsamin shine garafuni, bitter leaf ita ce shuwaka, mahogany shine maɗaci, henna leaf shine lalle. Dukkaninsu sai na ga akwai wani abu da ake kira wato Livolin Forte. Livolin Forte shine maganin da ake bayarwa dangane da ciwon hanta, kuma ga sinadarin a cikin ɗaci yake, kuma ɗaci ne. To ‘yan uwa, ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Shi jakar ɗaci da Allah ya ajiye ta, wato mafi yawan ƙarfin illar ƙwayar cutar da take kama hanta shine fatty liver. Fatty liver. Fatty liver wato taruwar mummunan maiƙo da ake kiransa bad cholesterol. Bad cholesterol. To sai Allah ya sanya anti-cholesterol a ainihin jikinsa. Anti-cholesterol shine ainihin ɗaci ko bitter gourd oil. Ina maganin hanta, ina maganin ciwon ƙoda, ina wanke jini. In ka ɗauko garinsa, wato yana cure na genetic disorder da mace za ta sha shi yayin da take ɗauke da cikinta kuma tana a matsayin sikila, to in Allah ya yarda ko tana haihuwar sikila, za ta daina haihuwar ɗanta a matsayin sikila. Ina tabbatarwa mai tambaya, ainihin shuwaka tana ɗauke da Livolin Forte, ita ma tana cure ɗin matsalar hanta, kuma tana magunguna da yawa, tana wanke jini, tana ƙone ƙwayoyin cututtuka. Idan ka ɗauki hannunka ka sa a kunne, za ka ga cewa wato kana ɗanɗana sai ga ɗaci ne. Don me Allah ya sanya wannan ɗacin? Shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan ɗacin a cikin kunne don kariya ga ƙwaƙwalwa da tare duk wata ƙwayar cuta da ta shiga cikin kunne kar ta taɓa maka kunne. Haka kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan ɗacin ya zama da ƙwaro zai shiga cikin kunnenka, za ka ji yana ta gurin-gurin, wato ƙwaron yana cutuwa ne, suma ma yake, in ka ƙyale shi ma mutuwa zai yi. To haka za duk mai ainihin, wato duk mai ainihin shuga zai iya shan wato garafuni, duk mai shuga zai iya shan garin lalle, duk mai shuga zai iya shan garin shuwaka, duk wato ainihin mai shuga zai iya shan garin garafuni.
Ya yi maganin hanta, ya yi maganin ƙoda, amma a sha shi da tambaya, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. To tun da muka gano Livolin Forte shine number one a abin da yake magance matsalar hanta, shi isa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye jakar ɗaci a jikin hanta, wato gallbladder, Allah ya sanya ta a cikin hanta. Shi yasa da yawa za ka duba ka ga cewa wato mata masu ciki da yayin da suka ɗauki cikinsu suka ainihin kwaɓa lalle suka shafa a cikin, to ɗansu bai ɗaukan genetic disorder. Duk ƙwayoyin cututtukan da za su iya kai wa jariri hari, to Allah Subhanahu wa Ta'ala yana maganta su. Don haka mu kiyaye shan magani ba bisa ƙa'ida ba, na gargajiya ko na bature, shi ke lalata duk wani fat a cikin jikin ɗan adam. Shi isa shan magani da tambaya da bincike da tsari, kamar yadda Allah ya ba da dama na tambaya, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. To ɗan uwa, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk ɗaci shi ke karafkiya, shi ke ƙone duk wasu ƙwayoyin cututtuka na bacterias, viruses, protozoals, fungals da sauransu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasara. Shi yasa za ka ga iyayenmu suna sa 'ya'yansu a lalle, wato lokacin da za su aurar da su. Ina yawan bayani akan irin wannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a iya tuntuɓar mu ta waya 080 337 5625, wato 080 33765825 ko 080 23110225. Wannan lacca mun gabatar da ita a harami yayin da aka kafa mumbari na Imam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ai hattara, wasu na ɗaukan sunan su dinga cewa su ne Salihan Nur. To, a dinga tambayar wannan namba, za ku iya samun mu kamar yadda kuka gani. Ni ne Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi.